Jam'iyyar APC ta dakatar da Sanata Orji Kalu 'yan sa'o'i kaɗan kafin zaɓe. Yayin da ya rage ƙasa da sa'o'i 24 a gudanar da zaɓe a ƙasar Najeriya, jam'iyyar APC ta dakatar da mai tsawatarwa na Majalisar Dattawa, Sanata Uzor Kalu, kan zargin yi mata zagon ƙasa da kuma sauran laifuffuka. APC ta ce dakatarwar da ta yi wa sanatan mai wakiltar Abia ta Arewa ta nan take ce, inda ta bayyana a cikin wasiƙar da ke ɗauke da sa hannu a ranar Juma'a. Tun ba yau ba ake samun takun saƙa tsakanin Kalu, wanda tsohon gwamnan jihar Anambra ne kuma shugaban jam'iyyar APC a jihar, inda ake zargin shi da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa a jihar. Wasiƙar mai ɗauke da kwanan watan 21 ga watan Fabrairu ta nuna an dakatar da Kalu daga jam'iyyar ne saboda rashin biyayya da kuma yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. A cewar APC, kafin ɗaukan wannan mataki sai da a gudanar da bincike mai zurfi da kuma shawarwari daga kwamitin ladabtarwa na gundumar Ikwerre a cikin ƙaramar hukumar Bende a jihar. Matakin da jam'iyyar ta ce ta ɗauka ya yi daidai da sashi na 21 na kundin tsarin mulkinta, wanda Kalu ɗin ya saɓawa. Ana zargin dai Kalu da kai ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Chief Ikechi Emeke ƙasa a zaɓe mai zuwa. Hakan nan kuma ana zarginsa da yi wa jam'iyyar APP aiki a jihar, jam'iyyar da a ƙarƙashinta ne ƙaninsa Mascot Uzor Kalu yake takarar gwamnan jihar. A wata tattaunawa da aka yi da shi a ranar Talata, Kalu ya tabbatar da cewa lallai yana goyon bayan takarar ƙaninsa, inda ya ce zai iya yin shugabancin jihar. Shugaban kwamitin ladabtarwa na APC a jihar Paul Nwabuisi da kuma sakataren gwamnatin Chief Chidi Abaja da kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kingsley Onogobu su ne suka rattaba hannu kan wasiƙar dakatar da Kalu ɗin.